Wannan hadisin ya kamata mu tashi a yau. To sai kuma ga ziyarar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, dan na zo bakin masallaci nan kenan, ɗazu na zo da wuri, ko sai na ga kiransa. Ya kawo min ziyara, kuma sai aka dace daga cikin majalisar da nake gabatar da karatu, wannan masallacin ne ya dace da wannan ziyara. Sheikh Malam Ibrahim Gwani sananne ne, mashhuri ne ga duk wanda yake bibiyar karatuttukan malaman sunna, ya san irin gudunmawar da yake ba sunna. A wannan kwanakin kuma an san irin tataɓurzarsa da ɗan bid'a. Tunda ya kawo mana ziyara muka ce to sai mu ba ku haƙuri, dama ku ne malaman, ni ne almajirin. Da aka yi sai mu haƙura da darasinmu na Riyadus Salihin. In Allah ya kai mu Asabar mai zuwa ko insha Allah sai mu ɗora. Kuma in ba manta ba na ce muku duk ranar Litinin mai zuwa banda wannan da za ta zo, za mu fara karatun Hikmatun Minat Tarikh a wannan masallaci dai mai albarka. Da haka na san malam yana tafiye da tsaraba da zai gwangwaje mu da wasu maganganu da za su amfanar da mu a addinin mu. Muna fatan Allah ya masa gamdakatar, Allah kuma ya datar da shi, Allah ya faranta masa rai, ya yalwata kirjinsa, ya ba su ilimi mai amfani. Abin da zai faɗa Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya. Malam, bismillah.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana daidai wannan lokaci, kuma a wannan majalisi na babban malaminmu a Sheikh Adam Abdallah daga nan jihar Kano, wanda muna Abuja da zama, amma kullum muna ganin yaƙin da malam yake ciki ba dare ba rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka na yi farin cikin ganin ku haka, musamman zan iya cewa kaɗan ne iyaye a ciki, mafi yawa yayyena ne, sai kuma abokanai na nake gani a wannan majalisi. To wannan abin alkhairi ne ƙwaran gaske a ce matasa sun kama addini sun riƙe, don matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa suna da matukan mahimmanci. Malam ya yi magana akan hadithi na Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Wannan Anas ɗan Malik shi ma matashin ne, ana ganewa, matashi ne. Addinin nan kansa ya ginu ne da matasa, matasan da suka tashi a tsaye, ba matasan da suka zauna ba, matasa da suka tashi a tsaye. Duk matashin da ka ɗauko daga cikin matasan da ke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu ya ba da wata gagarumar gudunmuwa wajen yin addinin nan ya sama. Shi wannan Anas ɗan Malik yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da abin mamaki, duk da cewa arziki ne Allah ya azurta shi da uwa ta ƙwarai. Wata rana ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa ta ce, ya Rasulallah, ta ce, ya manzon Allah, babu wani mutum a garin Madina illa wa qad athafaka bi tuhfatin, babu wani mutum da ya face yayi maka wata kyauta a nan garin Madina, kowa ya kawo maka kyauta ya Rasulallah. Wa ana la ajidu ma utifuka bihi illa ibni hadha. Ta ce, ya Rasulallah, ni ba ni da abin da zan maka kyauta sai wannan ɗanawa Anas ɗan Malik. Don haka ana kyautar abubuwa kyale-kyale, ni kuma zan yi kyautar mutum. Ta ce, fa khudhu falyakhdim kama shi'ta. Ta ce, ya Rasulallah, ka karɓa Anas ɗan Malik ya ci gaba da yi maka hidima tun daga yau har iya lokacin da ka so. Eh? Shekararsa 10, inda yanzu ne gabata malam sai turawa su cika duniya suna cewa child labor, wai an sa yaro kwadago. Eh? An sa yaro me?
Kwadago su cika duniya da ihu. To yaro ɗan shekara 10 mahaifiyarsa ta ba da shi wa annabi hidima. Ya zauna gidan annabi yana masa hidima shekara 10. Anas ɗan Malik shi kaɗai ne sahabin da yake da sirrin ko matan manzan Allah ba su da shi, sirrin manzan Allah. Ya ce akwai maganganu daga ni sai annabi, kuma ba wanda zai ji su sai dai an tafi lahira. Eh? Ka ji yaro ƙarami ɗan shekara 10 amma ya sanya ajiye sirri. Amma yanzu mu tsakaninmu manya da mu zauna mu yi mitin a masallaci da mu je gidan rediyo duk ɗaya ne, ai ba bambanci. Saboda abin da muka yi a masallaci da wanda muka yi a gidan rediyo duka duniya ta ji. Ba haka muke ba? Wata rana Anas ɗan Malik, manzon Allah ya aike shi, sai mahaifiyarsa ta ga ya daɗe bai dawo gida ba, ta ce aina kunta ya Anas, ina kai? Ya ce kuntu fi hajatin li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tafi biya wa annabi wata buƙata da ya nema a wurina, annabi ya aike ni. Ta ce wa ma hajatuhu, mecece buƙatar annabi wanda ya aike ka? Ya ce innahu sirrun. Maman shi fa bai yarda da ita ba akan sirrin manzon Allah. Anas dan Malik mahaifiyarsa, yaro ɗan shekara 10 bai aminta da mahaifiyarsa ba ya sake mata sirrin manzon Allah. Ina muke iya samar da waɗannan 'ya'ya, irin waɗannan 'ya'ya wayanda in ka aje abu ka aje kenan sai dai lahira a gan shi. Yaya? Ta ce Allah ya maka albarka, sirrin annabi kar ka faɗa wa kowa, ni ma na goyi bayanka. Anas dan Malik, idan muka ce a kansa kaɗai za mu yi darasi wallahi har a tashi. Anas dan Malik, saboda abubuwan da yana daga cikin wayanda suka fi yawan hadisai na manzon Allah, mutum uku da yawa annabi hidima shekara 10 baya karɓan albashi, kyauta yake wa annabi hidima. Annabi ya masa addu'a ya ce Allah ya yawaita maka yawan 'ya'ya, Allah ya tsawaita shekarunka, Allah ya baka arziki. Malamai suka ce ba a samu wanda ya arzikinsa ba duk Madina. 'Ya'ya kuma da jikoki ya birna sun fi 100. Malaman tarihi suka ce 'ya'yansa masu rai sun fi 80. Sannan ya wuce shekara 100 a duniya. Eh? Addu'a wa? Addu'a manzo Allah. Yanzu kai inda zaka gyara motar malam ya ce ai ma addu'a ko a baka kuɗi, sai mutum ya ce malam a dai ba mu kuɗin a bar addu'a. Ko? Ko ba haka ba? Sai a dai ba mu kuɗin. To Allah ya gyara zuciyarmu. Babu ko shakka ya ku ƴan uwa masu daraja, al'amarin ba ƙarami ba ne. Matasa kowa yana da irin gudunmuwar da ya bayar. Idan ka kalli Mu'azu dan Jabal, Mu'azu Ibnu Jabal, malamai suka ce yana da shekara 18 annabi ya naɗa shi liman, alƙali, gwamna. Menene mukaman? Liman, alƙali, gwamna, shekara 18. Eh? Kuma sai da annabi ya jijjiga ya duba cikin sahabbansa, wane ne kwakwalwarsa take kawo wuta zai iya karawa da 'yan son zuciya? Sai annabi ya ga cewa Mu'azu dan Jabal ne. Shi yasa annabi ya bashi wani certificate ya ce a'lamu ummati bil halali wal haram Mu'azu bin Jabal. Wanda ya fi kowa sanin halal da haram cikin al'ummata shine Mu'azu dan Jabal. Amma duk da haka sai da annabi ya ja kunnensa ya ce innaka ta'ati qauman min ahlil kitab, zaka je wajen wasu mutane masana littafi sun iya jayayya, 'yan ja'in ja ne, 'yan musu ne, daga wurinsu 'yan bidi'a ke arowa ai. Ana ganewa ai. Yawwa, kaga ɗan bidi'a ya ta kwana yadda ka san Boris, ya ta juyawa saboda dai kawai kada ya gaskiya. Ga gaskiya baro-baro kamar yadda za ku ta gani kwanakin nan, kaga mutum gingime mai mushiriki ya je kabarin Tijjani ko kabarin Inyasi yana neman gafara a wurinsa, ko yana neman arziki, wai Najeriya ta shiga wahala, don haka Tijjani a yi wani abu. Ba abin da Tijjani zai iya yi, yana nan a mace a kwance, ba abin da zai iya yi. Kware kuwa, a to Allah bai ce ba in ta da uhum la yasma'u Du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ba haka Allah ce ba? In tad'uhum, in ma kuka yi ta kiran nasu, Tijjani Tijjani, Inyasi Inyasi, la yasma'u du'aakum. Allah ya ce ba su ji. Walau sami'u, ko da sun ji fa, mastajabu lakum, ba amsa. Yana nan kwance, taimakon ka Tijjani yake nema, yana kabari. Tijjani yana kabari, shi ke neman taimakon ka, kai masa addu'a Allah ya yafe masa ka tobarar da ya duniya. Ko ba haka ba? Inyasi yana kabari, shi ke neman taimakon ka, ka roƙa mai Allah ɗaga mai kafa kan ka tobarar da yi. A to waye bai ka tobara ba? Akwai wanda zai je lahira ba matsala? Sai dai Annabi Muhammadu. To don haka kwanan nan an nuna wani wai Najeriya na cikin matsala. Ai yana daga cikin sharrin ku da shirkar ku ya jefa Najeriya cikin bala'i. A'a, idan an roƙi Tijjani ya yaya masifa, to yanzu menene aikin Allah? Mun ji aikin Tijjani, nuna mana na Allah. Eh? Da ko ba haka ba? In dai yaya masifa aikin Tijjani ne, a to kenan Allah ya huta, Allah bai da aiki sai Tijjani. Ya zama ɗan kallo kenan. Barakallahu fi. Kenan a nan za ka gane kawai 'yan bida'a dillalai ne na sharri, ba abin da ke gabansu sai sharri. Shi yasa a wasu lokuta da gangan suke janyo rigima, ai ta jayayya, a aje karantarwa. Yana daga cikin asalibul mujrimi, janyo hayaniya don a aje karatu. Ba abin da ke tada wa ɗan bidi'a hankali irin ya ga matasa haka sun zauna suna sauraron addini. Babban abin da ke tada masa hankali. Shi yasa matasan nan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ake so sun yi. Yanzu Annabi ya ɗauki almajirinsa Mu'azu ɗan Jabal ya tura shi Yaman, ya ce waɗanda za ka je wajensu ba jahilai ba ne, suna da ilimi, sannan sun ƙware a jayayya, sun ƙware a musu. Ana ganewa? Yawwa. San Allah yana magana mushrikai ko kafirai sai ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suna musun gaskiyan ne fa, amma zuciyarsu ta san menene, haba ta san gaskiya ne. Suna yin haka ne zulman wa uluwa, saboda zalunci da ɗagawa. To zuga Mu'azu ɗan Jabal zai tafi ina? Yaman. Annabi ya ce in ka je ba a tauna taura biyu a baki ko? Ka fara musu da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ai ta buga tauhidi, ai ta ja in ja akan tauhidi. Fa inhum ata'uka, idan sun karɓa daga wurinka, sun yadda cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, Allah shine Allah, Annabi Isa bawa ne, in sun karɓa to sai kai musu maganar sallah, a ci gaba da tsaye da me. Idan aka yi wannan a tafi wajen zakka. Idan tafiya ta tafi, Annabi ya ce in sun yadda za su ba da zakka, wa iyaka wa kara'ima amwalihim, ka kiyayi tsadaddar dukiyarsu mai daraja, kar ka ɗauke musu uwar garke. Wani yana ya bar musuluncin kan uwar garke ko ba haka ba? Annabi ya koya masa yadda ake da'awa. Mu'azu dan Jabal sun ce ya rasu ya koma ga Allah bai kai shekara 30 ba. A wani ƙauli aka ce ya rasu shekara 33. Eh? Wai wane ne abin nan, matasa sun zo sun yi jam'iyyarsu, ko an ce jam'iyyar matasa ce ba abin da za su iya yi. A'a, wani ba sai ce ai an yi gwamnoni matasa, wai an yi wani gwamnoni matasa sun fi kowa barna. Wallahi wannan duka kashewa matasa gwiwa ne. Ana ganewa? Kashe wato matasa, a ce akwai abin da zai gagare ku baya muku adalci ba. Idan ba ku karɓi gwamnati ba, ba ku riƙe addini a hannunku ba, ba ku zama alƙalai ba a wannan shekarun naku, sai kun tsufa, ƙwaƙwalwa ta fara daga giya biyu ta wuce huɗu. Eh? Sai lokacin da ƙwaƙwalwa, ai lokacin da matashi yake lokacin ake amfani da shi. Muna ganewa? Matasa lokacin ku ne yanzu, kuma kowane ɓangare ku shiga, a yi da ku, ko me ake yi ku je a yi da ku, kuma ku ba da gudunmuwa, kuma ku tsaya tsayin daka. Wayanda aka ba da misali da su, gwamnan Kogi, Matashi ne, kamar yadda suka ce, duk da dattijan matashi ne, da kuma gwamnan Sokoto. Su aka ba da misali a matsayin maɓarnata, don haka bari a zubar da matasa gaba ɗaya. Sai na ce wayo, matashin da wani ya ɗauko ya saka shi, ya kashe mai kuɗinsa, ya ɗora shi, ai kaga abin da mai gidansa ya faɗa shi zai yi, ko ba haka ba? Kowa ya san ɗauko shi aka yi aka ɗora shi, don haka yana karɓar umarni. Mu maganar da muke, ku matasan ku tashi ku tsayu da ƙafarku, duk abin da ake buƙata ku yi a kuma kowane bagire, digital economy, duk wani abin da ya shafi technology, duk wani abin da ya shafi ilimin muka daban-daban, ku shiga a ciki. Ya zamanto matasan musulmi, matasan sunna, babu abin da ba ku ciki. Jama'a muna ganewa? A to menene ba za ku iya ba? Yanzu ga annabi ya naɗa ɗan shekara 18 gwamna. Eh? Da 'yan shekara 18 nan ai suna da yawan gaske. Yanzu ɗan shekara 18 sai dai mining, ko ba haka ba? Mafi yawa sai mining, amma haƙiƙanin abin da zai kawo fa'ida ba shi yake mai da hankali a kai ba. Haka matasa suka koma. Ba a ce duk da wasu malaman sun hana, sun ce ni ba shi ne gabana ba. Abin da ke gabana, ƙila kana mining ɗin ne da waya, haka ne? Kana mining da waya, tambaya zan maka, wane ne ya ƙirƙiri waya? Shine tambaya. Allah shiga fata mala. Ahlan bi shekhin, hayyakumullah, hayyakumullah. Jama'a don Allah, wa ya ƙirƙiri waya? Bature ko? A ƙasar su matasa ke yin waya. So muke ku riƙa yin waya, ba a yi waya ku mining ba. Kun gane matsalar? Waɗannan matasa, mu duba Mus'abu ɗan Umairi, shine awwalu sufara'il Islam, ambasada na farko. Yanzu za a naɗa ambasadodi a Najeriya, sai ka ga babu ma ɗan ƙasa da shekara 40, amma Mus'abu ɗan Umairi yana da shekara 10. Shekara 10, haka malaman tarihi suke faɗi. Annabi ya naɗa shi aiki mafi haɗari, aikin yaɗa tauhidi, yaɗa aƙida, yaɗa musulunci na farko. Babu wanda ya taɓa fita da wannan addinin da sunan jakadanci kafin Mus'abu ɗan Umairi. Sai dai a ɗan fita kaɗan gudun hijira a dawo, amma a ce je ka koyar da aƙida, na gamsu da aƙidarka, Mus'abu ɗan Umairi ne. Je ka koyar da musulunci, na gamsu da musuluncinka, shine mutum na farko. Kafin annabi ya zo Madina, Mus'abu ɗan Umairi ya juyar da garin gaba ɗaya, sun koma mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wai so nake in karfafe ku, wanda ya wannan aikin wane ne? Matashi ne. To matasa, za ku yunkura ko za ku tsaya a mai ne? Za ku yunkura ko? To ku yunkura. Eh, idan an koma ɓangaren karatu, ka duba su Abdullahi dan Umar, eh, ka duba Imamu Malik, suka ce na da shekara 10 tuni ya fara majalisi, an haɗiye ƙur'ani, an haɗiye sunna, an sha fiƙihu, an sha luga, an sha karatu wajen malamai. Amma yanzu fa ya matasa suke? Jama'a muna ganewa? Wai fa wannan ina shimfiɗa ne akan bayanin malam da ya magana akan wa matasa, Anas dan Malik. Matasa, matasa, duk abin da ya kamata kana matashi ya kamata ka yi shi. Har ma 'yan duniya cewa suke yi, duk mutumin da rayuwar shi bata ɗau saiti ba daga shekara 25, ya riga ya gama failing a duniyan nan, ba abin da zai iya cimma. Kuma ya kamata shekara 25 abin da za ka zama ka riga ka me da ka kama hanya. Haka ya kamata. Da haka matasa, gwiwa ku ta zama da ƙarfi, ku daina yadda ana kashe muku mai gwiwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da matasa ya aiki. Wannan Mus'abu dan Umairi cikin gata ya taso. Mahaifiyarsa sun ce tana cikin masu kuɗi a Jaziratul Arabiya gaba ɗaya, yankin Larabawa. Wata rana da annabi ya ga Mus'abu dan Umairi ya yi kwana, sai annabi ya fashe da kuka. Annabi yana ta hawaye saboda yadda Mus'abu ya koma riga kaca-kaca, ya shiga wahalar rayuwa, an kafa mai takunkumin kariya arziki, amma wannan bai sa ya yi taraju'i daga kan tauhidi ba. An buga, an buga, yana nan akan aƙida, ya ƙi sauka.
An tsorata shi, an tsorata shi, an mai zuru-zuru. Ina kusan yanzu yadda 'yan bidi'a suke yi, idan malamin sunna ya dame su, ya dame su, sai su kai shi kotu. Shi ne last card. Haka 'yan bidi'a suke. Ana ganewa? Saboda ba su da abin da za su tallata. Har yanzu muna neman malami ɗaya da ya sa karatun Jawahirul Ma'ani a masallaci a cikin 'yan bidi'a. Malamin da ya sa karatun Jawahirul Ma'ani a masallaci ana karanta shi, sannan in za ka karantar da Jawahirul Ma'ani, New Testament za a karantar ko Old Testament? Eh, wane daga ciki? Don akwai wanda suka ɗan mai gyaran fuska, suka ɗan rarrago saboda mai bala'in da ke ciki ya yawa.
Karanta Old Testament.
Eh, akwai New Testament, akwai Old Testament, duka akwai su. Ana ganewa? Don haka a nan Kano duk za ka same su, domin ku ne gidan littafi. Sai a ce maka an mai gyara ko a'a, an zare wasu abubuwa waɗanda suke da munin gaske, sai a cire su a ciki. Shi yasa wanda ya samu kansa akan sunna ya gode wa Allah. In ka samu kanka a da'awar sunna, ka gode wa Allah. Ana ganewa? Ka gode wa Allah. Ahlus sunna su suke da abin da za su karantar da duniya, har lokaci ma ya yi masu kaɗan, saboda ga karatun nan da an gama wannan an shiga wannan. Kuma duk maganganun da Ahlus sunna suke ba maganar su, maganganu ne na malamai. Ana ganewa ko? Maganganu ne na malamai. Ko da Ahlus sunna wal jama'a wani dalili ya sa wata karkasuwa a cikinsu, misali fahimtarsu ta saba akan fiqihu ko fahimtarsu ta saba akan wata qadiyya, wannan baya sa Ahlus sunna wal jama'a a ce ba asalinsu ɗaya ba. A'a, asalinsu ɗaya ne. Idan ka karanta Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir Ibn Tahir At-Tamimi Al-Isfirari, Allah ya ji kansa, an haife sa cikin qurunul mufaddala, ya rasu a cikin shekara ta 400 da yan kai. Yake cewa Ahlus sunna wal jama'a, ya ce thamaniyatu asnaf. Su kansu Ahlus sunna wal jama'a thamaniyatu asnaf. Me yake nufi? A wajen wasu abubuwa na fahimta a iya samun, shi yasa kaga an ce a wannan Shafi'iyya ne, wannan Hambaliya ne, wannan Malikiya ne. Ba haka ake samu ba? Wannan baya hana komi, bai canja komi. Amma babu yadda za a yi aƙidar Imamu Malik ta saba da aƙidar Imamu Shafi'i. Shi yasa lokacin da aka yi ta fama da Imamu Ahmad dan Hambali akan khalqul Qur'an, su Imamu Shafi'i ya aka yi da su? Eh, duk suna kan wannan fahimtar, babu wanda ya sauka daga wannan fahimtar. Gaba ɗaya wannan ita ce fahimtar, kuma ita ce gaskiyar, kuma ita ce abin da suke a kai. Allah ka ɗora ma kan daidai. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa wannan addini addini ne na Allah. Idan muka taimaki wannan addinin, mu ne za mu ɗaukaka don mun taimaki addini. Ana ganewa? Asali shine littafin Allah. Menene asali? Littafin Allah, Alƙur'ani, huwal asl. Daga nan kuma sai me? Sai sunnar Manzon Allah. Na Annabi ya ce, na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kuka yi riko da su ba za ku bace ba har abada. Shine littafin Allah da me? Da sunnar Manzon Allah. Da sunnar Manzon Allah. Da haka matasa, musamman masallacin nan, na ji daɗi in na kamo ayar Qur'ani sai in ga kuna ƙara samun, to ina jin daɗi. Ana ganewa? Ya nuna kun damu da Alƙur'ani. Manzon mu Annabi Muhammad, idan ka duba cikin Sahih Muslim, hadisi na 316 zuwa 15, nan dai wannan tsakanin, ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Annabi ya ce ku karanta Alqur'ani, ku karanta Alqur'ani, zai zo ranar tashin alkiyama yana ceton ma'abotansa. Ya ce iqra'u zahara wainal baqarata wa surata Ali Imran. Ku karanta masu hasken nan guda biyu, Suratul Baqara da Suratu Ali Imran. Fa innahuma ya'tiyan yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatani aw ka'annahuma ghayawatani aw ka'annahuma firqani min tayrin sawaf. Annabi ya ce iqra'u Suratul Baqara, ku karanta Suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, fa inna akhdhaha baraka. Annabi ya ce haddace Suratul Baqara, Annabi ya ce albarka ne. Wa tarkaha hasara, barin Suratul Baqara Baka haddace ba, annabi ya ce asara ne. Wala tastati'u hal batala. Haka nan 'yan zaman kashe wando, 'yan zaman dandali, 'yan gardaman Arsenal da Real Madrid ba su iya haddace wannan surori. Wala tastati'u hal batala. Muawiya ya ce balagani annal batala, ya ce as-sahara, su ne 'yan hira, wayanda suka ɗauki hira abin yi. Matasa sai an rage hira a haddace Qur'ani, sai an rage hira a haddace hadisai. Ana ganewa? Sai an rage hira. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa yana hadda hadisi sama da 10,000, sai ya dawo ƙasa. To wannan yasa ya koka wa malaminsa, malamin sai ya ba shi shawara cewa to ko saɓo ne ka shiga yi, shi yasa Allah ya sanya abu da ɗin kai ƙasa. Da gaske suke yi. Ka karanta safahatun min sabr ulama ala shada'id ilmi wa tahsil na Abdul Fattah Abu Ghudda, ko suwar min sabr ulama ala shada'id ilmi wa tahsil. Don haka ya jama'a, mu tashi tsaye mu karanta wannan littafi na Allah, shine Alqur'ani. Muna ganewa ko? Da zaran wani ya zo da wani abu da an koma Qur'ani sai kaga ya faɗi ba nauyi. Eh, yawwa, Alqur'ani babban kundi. Eh, babban kundi. Da zaran wani ya leko ta bayan gida, to sai Alqur'ani ya tona masa asiri. Ai kaga yanzu ba mu da waɗanda suke fuffuka suna cika baki suna ƙarya kamar 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsi ne. Eh, yawwa, ba wai 'yan ƙur'ani ƙarara ba, 'yan ƙalaƙato sunansu kenan na yanka, 'yan tatsi ne. A to ba haka suke ba? Haka suke, 'yan ƙalaƙato suna ta cika baki sun iya ƙur'ani, ba su iya ƙur'ani ba, ba su iya ƙur'ani ba, kuma ba su san ƙur'ani ba. Da sun san ƙur'ani da ba yadda za a yi su yi watsi da sunnan manzon Allah. Ana ganewa? Akwai wani ɗan tatsi ne wanda ya zo tallan turare, ya zo yana sai da turare. To an ce ɗan tatsi ne ya sami mu a majalisi. To magana ta taso, sai wani ya ce ai annabi ya ce kaza a hadisi. Sai ce a'a, ƙarya ne, babu wani hadisi, fa bi ayyi hadisin ba da yu'minun. Ya ce hadisi ƙarya ne, magana ce dai da ake faɗa. Na ce yanzu kai malam baka yarda da hadisan manzon Allah ba? Ya ce eh. To sai mai kai yarda da shi? Ya ce sai Qur'ani. Ya ce Qur'ani kada? Ya ce eh. Na ce kuma kai kana iya gane Qur'ani ba tare da hadisi ba? Ya ce ƙwarai kau, ƙwarai kau, haka ya faɗa. Na ce to da Allah tambaya ce nake da ita, ina son ka fito min da gadon 'ya'ya mata guda biyu cikin Qur'ani. Gadon 'ya'ya mata guda biyu inda Qur'ani ya faɗi nawa ne gadon su. Eh, matasa mu je Qur'ani. Yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya game da 'ya'yanku. Li zakar mithlu hadhal unsayni. Idan mutum ya rasu, ɗansa namiji yana da rabon 'ya'ya mata guda biyu. Fa in kunna nisa'an fawqa sanataini, sai Allah ce in 'ya'ya mata ne sama da biyu, don Allah a ce kira mun mutane sama da biyu, mutum nawa za kira? Zuwa me? Allah ya ce fawqa sanataini, sama da biyu, falahunna thulutha ma taraka. Wa in kanat wahidatan fa, in ita kadai ce ta in ta infiradi ita kadai, falahan nisfu. Kaga rabin dukiya shine rabon ƴaƴan ta kadaita. Ɗiya mace tana cin rabin dukiya in ta kadaita. Idan sun wuce biyu, ko ba haka ba, a ƙur'anance ba inda za ka samu gadon ƴaƴa mata guda biyu. Allah cewa ya fauqa sanataini. Menene fauqa? Kun gane haɗarin tatsi ne? To ya za a yi? Idan mun koma hadisi, mu da muka yarda da hadisi muka zauna lafiya, bari mu samu amsa a hadisi. Wata rana wata baiwa Allah ta zo wajen manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, hatani binta Sa'adi.
Wa'annan ‘ya'ya mata guda biyu ‘ya'yan Sa'adu ne, kutila ma aka fil ma'araka, an kashe shi, istushi da ma'aka, ya yi shahada, ya bi ka yaƙi, an kashe babansu. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, dan uwan babansu ya ɗauke dukiyar tasu, ya ƙi ba su ko kabo. Kuma ya Rasulullahi, banda abin da zan aurar da ‘yan matan nan sai da ɗan wani abu a hannu. Ya Rasulullahi, a yi wani abu. Annabi ya ce ki koma gida har Allah ya hukunci. Da Allah ya sauke wannan ayar, sai annabi ya ce a je a kira matan nan kuma a kira wan baban nan nasu su taho tare. Annabi ya tara su ya karanta musu wannan aya. ‘Ya'ya mata guda biyu gare ta, sai ya ce wa baffan ba ta 1/8 shine gadon ita uwar, ba ma ta kanta take ba, amma Allah ya raba da ita. Aka ɗauki sumuninta bisa uku aka ɗauka aka ba su. Ya ce fama baƙi, abin da ya rage fa huwa laka, wannan shine naka. Ka san dalilin da yasa ya samu? Don ba ɗa namiji, inda akwai ɗa namiji ko sisi bai samu, sai dai su bashi sadaka, sun kore shi gaba ɗaya. Ka lura? Yanzu me nake so in kawo mana, ba aikin rabon gado nake ba. Yanzu dai gashi mu ɗan hadisi mun zauna lafiya, ɗan Kala Kato na cikin tashin hankali. Wallahi bai iya fassara wannan aya, sai dai yi sama yi ƙasa yi ta tsalle kamar kwaɗo, amma bai iya fassara wannan aya saboda ba inda Allah ya magadan gadon 'ya'ya mata guda biyu. Allah ba ya ce a fidda zakka ba? Idan dawa ce mudu nawa ake ba da a Ƙur'ani? In gero ne ka noma mudu nawa? Tumatir ƙwara nawa ake ba da zakka? Ko ba haka ba? Akwai bambanci tsakanin noman rani da noman damuna, wanda na kashe kuɗi na na ban ruwa, na kashe kuɗi na, ko ba haka ba, na sa kaza, na kashe kuɗi na ne kaza. Akwai bambanci da wanda sama ta zubo ruwa abin nan, akwai bambanci ko babu? Idan ana da kuɗi za a yi zakka, nawa ake zakka? Kuma nawa ne kuɗin da zai zama kana da shi ka yi zakka? Sannan daidai nawa ake ba da zakka? In ka ce cikin ₦1000 in ba da ₦100 zakka, na yadda zan bayar, kawai ka kawo min ayar. Kun gane rigimar? Shi yasa mu da muka yadda da sunna mun zauna lafiya, ko ba haka ba? ₦1,000 ce, na yadda zan ba da zakka 1,000 wallahi, amma nawa zan bayar kuma ko nawa aka ce in ba da zan ba da, da sharaɗi in an kawo min shi a Ƙur'ani. Ina ne Alƙur'ani ya faɗi wannan? Da Allah ya ce a yi ɗawafi, wal yatawafu bil baitil atiq, fara nawa za yi? Guda 100 ai ta yi ba tsayawa, ko guda 7 ko guda 10? A ina Allah ya ce? In ka ce ai 7 in ce ina ya ce, in ka ce ai 10 in ce ina ya ce. Ashe dai ka dawo hadisin kenan. Shi yasa ɗan tatsi ne idan ya zo aya ta ƙi fassaruwa, sai ya wa mabiyansa wayau, ya zagayo ya zagayo, sai ya fassara ta da hadisi. Wato zai fassara ta ne lafzan ba ƙira'atan ba. In ya fassara ya samu ya kwaci kansa da ƙyar sai ya wuce wurin. Haka suke yi ‘yan tatsi ne. Jama'a muna gane wannan? Idan za mu yi ta kawo misalai, wallahi suna nan da yawa cikin ƙur'ani. Idan mace mijinta ya mutu, menene iddata? Eh, ayoyi guda biyu ne, akwai wadda aka shafe, akwai wadda take aiki. Wace za a ɗauka? Jama'a muna ganewa? So kullum abin da ake so shine mutum ya nuna wai yana iya fassara ƙur'ani da kansa. Sallah da Allah ya ce a yi, raka'a nawa ya ce a yi? Sannan salloli nawa ne? Guda nawa ne? Duka irin wannan ba za ka iya fassara ƙur'ani ba da akalinka, mujarradin hankalinka bai fassara maka ƙur'ani, sai ka koma ga sunnar Annabi Muhammad. Ka fassara ƙur'ani da ƙur'ani, ka fassara ƙur'ani da sunna, ka fassara alƙur'ani da fassarar magabata, kai ka zauna lafiya. Muna ganewa? Sai ka zauna lafiya. Duk da wasu lokaci za ku ga fahimtar mu ce, wallahu alam, wasu ina tausaya musu, mabiyan jahilci ke damusu, mabiya ne akan jahilci, raƙumi ne da me da akala, bai sani ba ne, bi kawai yake. Yawwa, kawai ɗan gargajiya ne, kasa ku ɗan gargajiya shi kawai inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala asarihim. To yaƙi ya je nemi ilimi, sai ya bar kansa cikin me? Cikin jahilci. So yanzu muna da 'yan tatsi ne. Sannan 'yan shi'a sun fito su ma, wato aka tsaro firka min firaqil islam, Firka mafi sharri daga cikin firƙoƙin musulunci ba kamar Shi'a. Duk wata ƙungiya da ka sani mafi bala'i ba kamar Shi'a, bal ita ce ta haifi sauran. Kuma wallahi ina gaya wa mutane wannan, yau da 'yan Shi'a za su yi nasara su kafa gwamnati, wallahi ina mai tabbatar ma duk sai sun kashe mu gaba ɗaya. Haka suke, mugun nufi gare su, mugun nufi. Firka mafi haɗari daga cikin firak ita ce Shi'a. Wai wani ya turo min wai ga yanan ana maka raddi, na ce a'a, saƙona ne ya isa wajen. Eh, ko ba ka ba? Tun da saƙona ya isa, wai na ce 'yan Shi'a kafirai ne. Eh, na ce 'yan Shi'a kafirai ne. Shi ne abin da ya tada musu hankali, suka yunƙuri suka taso. Eh, ashe ba daɗi, ashe ba daɗi. To tambaya zan yi. Abubakar ne Siddiƙu. Abubakar, 'yan Shi'a suna kafurta Abubakar ko ba su kafurta shi? Eh? Suna zagin su ko ba su zagin su? Suna la'antar su ko ba su la'antar su? Da idan aka ce 'yan Shi'a na zagin sahabbai sai a ce ƙarya ne. Amma yanzu akwai bidiyo hada Zakzaky da kansa yana tsinewa Abubakar da Umar, duk gasu nan. Ga bidiyoyi nan na 'yan Shi'a, Larabawa 'yan Shi'a suna tsinewa sahabbai. A'a, a ƙasar nan so nawa 'yan Shi'a suka yi zagayensu na shirka, suka samo baƙar kariya suka ɗora mata ɗan kwali wai Aisha ce. Eh, wai me yasa muke cewa kafirai ne? Allah ne ya ce ummuna Aisha ba ta yi fasikanci ba. Allah ya sauke ayoyi cikin Suratun Nur ya wanke ta tas, ya wanke ta fes. Siddiqa bintu Siddiq, masoyiyar manzon Allah, ummuna Aisha, wanda annabi ya rasu a kirjinta, sha'a man sha'a wa aba man aba, kuma aka birna annabi a ɗakinta, kuma za ta tashi tare da manzan Allah. Ummuna Aisha, Allah ya wanke Aisha. Annabi kansa ya ce bai ji daɗin ko wani ba ayar da ya ji daɗinsa irin ayoyin da suka zo suka wanke Aisha. Ya ji daɗinsu, annabi ya yi murna. Sai aka wayi gari wani ya ce a'a, shi bai yadda da wanke wadda Allah ya yi mata ba. Ai kaga ar-raddu ala Allah kufrun, ko ba ka ba? Ar-raddu ala Allah kufrun. Allah ya ce wannan fari ne, ka ce a'a ya Allah baki ne, wannan kafirci ne. Muna ganewa? Idan Allah ya ce eh, ka ce a'a, wannan kafirci ne. Waɗannan silsila ayoyi jeri guda da Allah ya jero su ya wanke ummuna Aisha cikin Suratun Nur, duk mumini ya karɓa cewa ummuna Aisha bata aikata alfasha ba, amma banda ɗan Shi'a. Ana ganewa? Don haka sira'un da ke tsakaninmu da su sira'a ne akadi, sira'u ne na aƙida. In ka karanta Talbis Iblis na Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, wanda ya kawo kashe-kashen 'yan Shi'a, kashi na farko ya ce al'alawiyya, su ne 'yan Shi'a alawiyya, su ne suka ce inna risalata kanat ila aliyin wa inna Jibrila akhta. Wannan aƙida ce ta 'yan Shi'a alawiyya. In dai ɗan Shi'a na gaske ne, ba ɗan na bakin ƙofa mai gadi ba, ba mai gadi ba cikin 'yan Shi'a, ɗan Shi'a gaske ya san abin da ake nufi da al'alawiyya. Firƙa ce min akhtari firaqi Shi'a, kuma su ne suka ce inna risalata kanat ila aliyin wa inna Jibrila akhta. Wai alƙur'anin nan an aika shi ne zuwa ga Annabi Aliyu, sai mala'ika Jibrilu ya kuskure sai ya kai wa Muhammadu. Da haka su a wurinsu Aliyu ne annabi, Muhammadu ba annabi ba ne. To mu zaga ƙur'ani, Allah ya ce wa ma Muhammadun illa me, wa ma Muhammadun illa me, illa rasulun. To Allah ya ce Muhammadu shine manzansa. Idan kai ka ce ba manzansa ba ne, kana nan a musulmi ko arne? Ya zama arne in dai ka ce baka yadda ba. Ma kana Muhammadun Aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Wani wuri Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Wani wuri Allah ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. An ce Aliyu kenan. Yanzu wane ne manzan Allah? Shine Annabi Muhammad. Wanda bai yadda da manzancin manzan Allah, menene shi? Kafiri ne. Idan kuma kai ma baka yadda shi ma kafirin ba, kai ma ka zama kafiri. A'a, man lam yukaffir mushrikina, wanda bai kafirta mushrikai ba, aw shakka fi kufrihim, ko yake shakka kafircin su, shi ma kafara. Ka duba ƙarshen Usulu Thalatha, akwai Nawaqidul Islam al Ashara. Har in baka yi hankali ba sai ga sunanka ciki. Ana ganewa? Yawa, abin wato maɗaci ne, sai dai a sha dan a warke, ba dan daɗi ba. Eh, aƙida ba a maɗaci ne, ana sha ne don a warke daga shirka, amma ba don daɗi ba. Wasu kuma suka zo da dubara, tunda 'yan Alawiya sun fito ba su yi nasara ba, sai aka samu al'amriya. 'Yan amriya suka ce inna Aliyan sharika Muhammadin fi amrihi. A sun yadda da manzancin manzan Allah, amma Allah ya aiko manzanni guda biyu ne, Annabi Muhammadu da Annabi Ali, kamar yadda ake da Annabi Musa da Annabi Harun. Su kuma nasu kenan. Shi yasa in ka karanta Alqur'ani shiya, يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالنورين أنزلناهما يتلوان عليكم آياتي وينذرانكم عذاب يوم عظيم نوران بعضهما من بعد وأنا السميع العليم. Idan baka iya Qur'ani ba sai ka ce sadaqallahu azim. Wallahi wannan ba Qur'anin Annabi Muhammadu ba ne, Qur'anin yan Shi'a ne. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالنورين أنزلناهما يتلوان عليكم آياتي وينذرانكم عذاب يوم عظيم نوران بعضهما من بعد وأنا السميع العليم. Haka yake rubuce a Ƙur'anin 'yan Shi'a. Shi yasa suka ce innal qur'ana alladhi ja'a bihi Jibrilu ila Muhammadin 17,000 aya. Qur'anin da mala'ika Jibrilu fa ya zo da shi aya 17,000 ne, wanda sauran Abubakar ne da Umar da Uthmanu suka ciccire, wanda suke magana kan falala Aliyu. Don haka Shi'a addini ne mai zaman kansa. Wannan magana da nake, gobe da safe za ga sun fito suna haushi. Ai na riga na wuce wurin ne, ba dai na yi magana ba, ai na wuce wurin. To kaji, ni a cikin 'yan Shi'a mutum ɗaya ne zan yi muƙabala da shi, Zakzaky. Eh, kuma ba zai riƙe littafi ba, haka zai zauna tsirara sani ma ka zan zauna, dan na tabbatar Zakzaky bai kai kanshi. Amma Zakzaky ba Ƙur'ani, ba hadisi, ba addini. Ai da kun ji ƙasa abin nan, larabcin Zakzaky ko larabcin 'yan ibtida'iya ne kai larabcin Zakzaky. In zai zauna to zan zauna da Zakzaky, amma ka kira min wani da tarin gamo a kai ko sanin sa ban ba. Ni fa na ga mutum zai bata min lokaci ko kula shi ban yi. Idan na rena kasuwa ko sautu ban bata. Kuna gane ba? Yawwa, idan Zakzaky ya shirya ya fito, da shi zan zauna kuma akan maganganun da yi. Amma in ba Zakzaky ba, wannan kuyakuyan sai dai mu basu da yara. Yawwa, yan kuyakuyai ne kawai su fito suna ihunsu saboda an faɗi me? An faɗi gaskiya. Saboda an faɗi gaskiya. Mu fa Ahlus Sunna ba ma inkarin falala Aliyu, bal mu Ahlus Sunna Aliyu namu ne, Husaini namu ne, Hassan namu ne. Yawwa, ka san su yan Shi'a babu Hasaniya, sai dai Husainiya. Ban san abin da Hassan dan Aliyu na Abi Talib ya musu ba. Eh, ba su ba mu san me ya musu ba, sai dai ka ji ana Husainiya baqiyatul lahi, amma babu Hasaniya. Me yasa? Eh, jama'a muna ganewa? Wa'annan miyagun aƙidu fa sai an tashi tsaye. Miyagun aƙidu ne, amma babban abin da zaka fara da shi, ka san Qur'ani, ka san sunnan manzon Allah. Idan ka san Qur'ani, ka san sunna, duk ta inda mutum ya bullo kana ganin shi. Da ya bullo ta nan kana ganin shi, in yayo ta nan kana ganin shi, in ya bullo nan kana ganin sa. Dan uwa, bana so in tsawaita gaskiya, saboda akwai manyan malamanmu ga su zaune, wala Allah cikin abin da aka yi za su allaka su gyara abin da za su gyara.
Saboda kullum koya muke daga wurinsu, mu almajiransu ne, kuma hasali ma wannan aikin ba namu ba ne. Yawwa, abu ne wanda ake ce wato ka samu kanka a ciki tsamo tsamo, to ba yadda ka iya, amma dai ba namu ba ne. Don haka zan tsaya saboda waɗannan maluma nawa su samu abin da za su tofa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.